Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo wato Thunder Blowers Online TV. Shiri ne wanda kamar yadda kuka sani mukan gayyato masu ruwa da tsaki ko wasu waɗanda suke riƙe da madafun iko ko ma waɗanda Allah ya taɓa ara wata dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa waɗanda muke gani suna da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Idan ba ku manta ba, kusan sati 2 da suka gabata majalisar zartaswa ta jihar Zamfara ta aminta da kafa kwamitin bincike wanda aka fi sani da suna Judicial Commission of Inquiry domin yin bibiya akan rahotanni na kwamitota guda uku. Kwamiti na farko, kwamitin da ya bincike akan sha'anin matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara wanda tsohon Speta Janar na 'yan sandan Najeriya MD Abubakar ya jagoranta tare da mambobin kwamitin shi. Akwai kuma kwamiti wanda ya bincike akan ayyukan gwamnatin jiha wanda tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta Abdulaziz Yari Abubakar ta bayar tsawon shekara 8. Akwai kuma kwamiti wanda ya bincike akan yadda aka gudanar da kuma kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi tsawon shekaru 8 na Abdulaziz Yari Abubakar wanda kwamishinan ma'aikatar lamuran ayyuka da sufuri a injiniya Ibrahim Isa Maya na jagoranta. Mun ga ya dace a cikin wannan shirin domin yi ma al'umma bayani su fahimci dalilin kafa wannan kwamiti da ita gwamnati ta aminta yi, mu kirawo shugabannin waɗannan kwamitotan domin su yi muku bayani tiryan-tiryan akan badakala ko kuma wata almundahana wadda suke zargin cewa an yi wadda ke buƙatar a goma miƙa rahotanninsu gaban wannan Judicial Commission of Inquiry din domin a sake yin bayani da binciken kwakwaf, sannan a ɗauki matakin da ya kamata domin ta haka ne za a iya ceto jihar Zamfara da kuma al'ummar jihar Zamfara. Yau karo na ƙarshe mun kawo Ahmad Zabarma, mun kawo Sani Abdullahi Shinkafi wanda yake memba ne a kwamiti na harkar tsaro. Yau a ɗakin nan muna tare da kwamishinan ma'aikatar ayyuka na jihar Zamfara Injiniya Ibrahim Isa Mayana, kuma shugaban kwamitin tantance ayyukan ƙananan hukumomi wanda gwamna Bello Muhammad Matawalle ya saka. Allah ya taimake ka, muna maka barka da shiga wannan shirin namu na tiryan tiryan a cikin wannan maulu'in namu ke bance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba tare da bata lokaci ba za mu shiga tattaunawa cikin gundarin shirin. Allah ya taimake ka, an kafa kwamiti daban-daban tun daga na miƙa mulki har naku da aka sake kafawa bayan transition committee ya miƙa rahoto. Ka jagoranci kwamitin tantance ayyukan da aka yi a ƙananan hukumomi daga watan Mayu na shekara ta 2011 zuwa watan Mayu na shekara ta 2019. Al'ummar Zamfara da ke kallon ka yanzu za su so sani wai me kuka gano a binciken da kwamitin ku yi.
Alhamdulillahi, a binciken da kwamiti na yi mun gano abubuwa iri-iri kala-kala wa'anda suka shahi ba da kwangiloli. Kwangiloli wasu construction ne, gine-gine, Da abun ga drilling borehole na riyojin murtsatse masu hasken rana da na sa wutar lantarki a duka ƙaramar hukuma 14 da garuruwansu da ƙauyukansu.
gine-gine, Riyojin murtsatse. Na'am.
Akwai kuma a wasu da aka bayar irin wai an so kayayyakin farm input, mai ake ce musu?
Kayayyakin harkar sha'anin noma.
Sha'anin noma.
To amma na ji ka ce wai.
To ga abin da sa na ce wai, bisa ga binciken da muka yi, mun gano cewa an dai ba da kwangila, an hitar da kuɗi, amma kayayyakin nan ba a kawo su store ba, store officer ya ansa, wa'anda za a ba su yi amfani da kayayyakin nan na heshi, honhuna ne na ruwa, ba a gwada inda aka ce ga su sun zo sun ansa ba. To ba wai ba ne.
To, ai tattaunawa mu dai za mu shiga.
Saboda haka akwai kuma na shi grains, hatsi, an sayo su, su ma duka abun da kai dai Allah sauka, kuma na muƙudan kuɗi masu yawa. Kuma abubuwan nan akwai kwangiloli da yawa na islamiyya ne, masallatai ne, gidajen sarakuna ne. Abubuwan da muka gano gaskiya abun ko kare bai ci.
To yanzu Allah ya taimake ka, zan so mu ɗauki ɓangaren sha'ani na gine-gine. Maybe ƙananan hukumomi nawa kuka ziyarta, kwangila nawa aka ce an bayar, nawa aka gama, nawa kuka taras ba a gama ba kuma ba a yi ba.
To gaskiya duka local government 14 su masallatai an yi su.
Masallaci nawa ne kuke tunani?
Gaskiya suna da yawa. Don ban yi zaton za ka yi wannan tambaya ba da na ɗauko maka record ɗin da islamiyoyi da kuɗin da aka ci.
To.
Amma yanzu kaga in muka tafi mu fara da harkar ruwa.
To mu ɗauki harkar ruwa.
Harkar ruwa na gina rijiya, rijiyar nan misali rijiyoyi ne wanda suke amfani da hasken rana guda 16. Guda 16 ɗin nan abin da muke ce musu faskim sun ƙunshi rijiya 16. Akwai tanki mai lita 450,000. Akwai sola.
Na'am.
Ga kwangilar da aka bayar, an ba da su a kan 314,000.
Na'am. Duka scheme ɗin guda.
Per one per scheme. To kwangilar da aka bayar ta farko wadda suka samu phase one na wannan kwangila, ita ma a ƙananan hukumomin da muke da su guda 11.
14.
14 kai.
Na'am.
Da garuruwa da ƙauyuka.
Na'am.
Kuma ina tabbatar maka duka inda aka ce an yi wa'annan abubuwan, sai har inda ba a yi ba, ba ƙauyen da ba mu ba wallahi.
Sai da kun kaji.
Kuma da ni tare da kwamitota ɗina akwai injiniyoyi, ba ni kaɗai ba ne.
Balle a ce kun yi naku
Akwai na ruwa kuma fully registered, akwai na wuta shi ma fully registered. Kai duk dai wani wanda kowane sashe-sashe akwai ƙwararre ga wannan.
Domin yin adalci dai ga.
Don yin adalci. Kuma ina sanar da kai da muka shiga muka yi bincike, maimakon miliyan 314, abinda muka mai da shi miliyan 150 da ko biyar ne ko da 56. Ka san na wata 6 da ba da report ɗina.
Na sani. Nan kuka mai da shi miliyan ɗari da.
Miliyan 154 ko 156.
Na'am.
Ka kusan 50 to 45% an samu discount.
Ƙwarai.
Dalili da yawa. Yanzu misali kana da Samsung Lap 10, da ta kai miliyan 1, amma yanzu kasuwa fa kila baka wuce ta ka sai ta 300, 350.
Ɗari uku da ɗari huɗu.
To haka su ma kayan sola suke.
Suna yi sama suna sauka.
Da sun hau sama da lokaci yayi an kawo new product, an kawo sababbi, wa'ancan sun sauka.
Sai su yi ƙasa. To wayancan sun sauke.
To wa'annan basis ɗin muke ta amfani da su.
Na'am.
To ka kwangilan nan da aka ba da ita ta garuruwa 84, an ba da ita akan kuɗi
A phase one gari 84.
84, biliyan 27 da miliyan 595 da dubu 232 da 442 naira da kwabo 20. To cikin wannan
Na ina jin ka, Allah.
An biya kuɗi biliyan 19.3. Kuma lokacin da muka ba da sakamakon bincikenmu, abinda kawai ɗan kwangilar nan ya yi ya achieving 75%, ya samu kashi 75 bisa ɗari
report na kammala.
Na kammala aiki na phase 1. To abinda za ni ƙara jawo hankalinka da tunaninka, ko wani site inda riyojin nan suke, riyojin nan an sa ma injiniyoyi miliyan 3.
Injiniyoyi.
Injiniyoyi na gwamnati. Na yi tattaunawa da injiniyoyi, suka ce to wanda ya ba su Ya zo ya faɗi, ko kuma account ɗin da aka sa musu a zo a faɗi.
ya zo ya faɗi.
Idan ka diba ha gani, kuɗi ne masu yawa.
Ƙwarai ku.
Ba ha ƙara wannan ba.
Ko miliyan 3 gida 84 magana.
To a'a, bari ai za mu haɗa su phase 1, phase 2. Sun kai miliyan 500 da wani abu.
Da aka ce injiniyoyi sun
aka ce ba injiniyoyi, ka gane ko? To sai aka zo kuma wa'an gaba a ƙare su ba.
Ana kashi 75.
Ana kashi 75 lokacin da na ba da rahoto na. Sai kuma aka zo aka ba da phase 2, kashi na biyu na wannan aiki. Kashi na biyu na wannan aikin har ya yi wannan tsada, don shi abun da aka ba da shi biliyan 27 da miliyan 694 da 468 da 789. Kuma Na phase 2.
Phase 2.
Phase 2 ɗin nan, ina sanar da kai ga lokacin da na ba da report, abun da aka samu sun yi kashi 27 Cikin 100.
cikin 100. To amma an ba su nawa?
An ba su kuɗi biliyan 14.
Kusan kashi 60 ma na kuɗin.
To Ai kaga da na ba da report ɗina, an ta ca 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 ca, da yake Allah na tare da mu, masu gaskiya ne, muna kamantawa. EFCC ta kama su hasar da ta ba su miliyan 100 cin hanci. Sun kirawo mu.
Ok, yan China.
Yan China Janhu sun kirawo mu a ba mu cin hanci, muka ce a mu zan har a gaban mu. Amma EFCC da suke su professionals ne, suka sa musu trapped, suka kama su, kuma duniya da ta ga wannan kuɗin. To mu ma sun ba mu cin hanci, muka ce ba mu ko tattaunawa da su, balle mu ce muna da ra'ayin mu a cin hanci. So yanzu kaga cikin wannan China Zanhu ɗin ga an ba su kwangilar na abun da ta kama biliyan 55.
Phase 1 and 2 ɗin.
Phase 1 and 2. Kaga phase 1 and 2 ɗin nan, in ka hada 84 84 sun zama 168.
Na total na riyojin.
Na riyojin.
Ɗari da nawa?
168. To kaga cikin 168 ɗin nan an biya su biliyan 34.
34 billion.
34 biliyan. To sannan bari in koma maka magana da ne maka, ka taba ganin inda dan kwangila gwamnati sai ta biya injiniyoyin shi masu yi mai aiki?
Bai yi ba.
To sai ga China Zanhu.
Su adda injiniyoyin su, amma gwamnati za ta biya su.
su adda injiniyoyin kuma Gwamnati sai ta biya su. Abinda aka sa ma kowane site miliyan 2, miliyan 2 times ɗari.
Shi Bayan miliyan 3 na injiniyoyin gwamnati again.
To bari mu komo. Miliyan 3 na injiniyoyin gwamnati sau 168 zai baka miliyan 504.
504 injiniyoyin gwamnati.
Gwamnati.
To.
Sannan injiniyoyin dan kwangila, kowane site, wa'annan site din 168, shi ma an sa mashi miliyan 2. Miliyan 2 sau 168 za su baka miliyan 336. In ka tara su, sun kusa 1 biliyan, don sun kai miliyan 800 da wani abu.
800 da wani abu ma da
Banda na saman da ba mu kidaya ba. To jama'a,
miliyan 840.
Bari in faɗa maka kuma wani abu, abun ban mamaki, abun ban al'ajabi. Idan ka zo ka ga an sa ana gini, ko gida ne ko makaranta ce, ka sa ana sa wani allo.
Ƙwarai ko, wannan Suke sa.
Madalla. To allon nan ni na ce na yi muno bincike, na yi na jiha da UBE, na je na state government, na ce na UNICEF, na ce na federal. Abinda kuɗinsu suke 35,000, 40.
To wannan 'yan China Zanhu abun da aka sa 164,000.
Wanga signboard.
Wanga signboard.
Dubu ɗari da nawa?
164,000. 600,000 kai, 664,000.
Signboard.
Signboard. Wanda ke haushi ya zo gani.
To.
To signboard ɗin nan ka yi sau 168.
664.
Kuma ina faɗa maka kashi 95 na ga ƙauyukan nan, wallahi ba inda ban shiga ba da ni da kwamiti ɗina.
Times 168. Ko ba kuma gan shi ba?
A'a, mun ga 30.
Cikin 168.
Cikin 168. Dole kai mu mutum adalci.
Ƙwarai ku.
Akwai inda duk muke da hotunan su, da duk inda muka je sai mun ɗauki hotuna, mun yi komi. To duk nan abubuwan da ke faruwa, in kai magana da ɗan China sai ce maka "Big man to big man."
To mi amma ana big man to big man?
Babban mutum zuwa babban mutum.
Ito kai mi a fahimta ka?
Fahimta ta?
Mutane ke kallon ka.
Fahimta ta, ba a ma barin a turo maka wanda ka jin turanci. Iyaka dai yana buga-buga ta ya ce maka, "No, big man to big man." That's the only word zai ce maka.
Big man to big man.
Kuma magana gada nake faɗa muku, masu kallonmu da sauraronmu, ina so ku sani, bayan mun tai mun je tare mun kirawo ɗan kwangila, kuma mun yi video cassette. Kowane ɗan kwangila mun kirawo shi mun yi video cassette da shi, wa'annan da ka ji na yi magana, kuma mai karyatawa ya zo, muna da cassette.
Abinda nake so kai ma jama'a bayani, shin ita ja cewa ga China Zone Gawu ɗin Shin ita an ba individual ne suka hada suka bata, koko ita aka ba?
In zan gahu. Ita kawai mu dai ga abun da contractual document ita muka sani, ita aka ba.
To.
Ba wai wasu aka tallabo na aka tallabo.
So kun zauna da su?
An ka tallabo cahe, an ka tallabo, aka ce Mun zauna da 'yan China Zangahu one to one.
Kun zauna da 'yan China Zone Gawu? To.
Kuma Transferring shine big man to big man.
Me ya transfer? Shi ai yaran kawai da
Shi ai yaran kawai da zai faɗa maka. Ba a kama mai ma turanci ba, balle ma in kaɓa ta ya ji zahiyar rama. Kuma muna da video cassette.
To kaga zaman bai yiwu ana big man to big man.
Big man to big man. Kuma mun kira su ya kai so uku ko so huɗu, kuma sun yadda ma da irin wasu la'akari da muka yi da wasu ƙauyuka. Za ka kama ƙauye bai wuce gida 20 an sa wannan wurin. To yanzu da shekara 50 mai zuwa tankin ya musu girma. Kuma abun ma bakin ciki da ba haushi, za ka gama ba mai kula da wannan aikin, ba injiniyoyinmu. Saboda in akwai injiniyoyinmu, za ka ga an yi rijiya an miƙe ta mita uku uku ko huɗu ko biyar biyar, guda 16 ɗin nan ga wasu wurare. In ka lura, wurin source inda suke samun ruwa kusan duk guda ne.
Ƙwarai ko, so kaga babu tsari.
Kaga babu tsari ikufa ɗinsu. Saboda at least dai ka bari ba ka bar mita 10 zuwa mita 15 distance tsakanin wannan rijiya da wannan rijiya. To al'amarin akwai ban haushi, akwai ban takaici. Dalili da sai na ce maka akwai ban haushi, akwai ban takaici, idan Cana baka biya haraji ba, shari'a kashi. Amma mu nan ba a biyan haraji. Ba a cire musu.
Yanzu ranka ya daɗe, ina so in tambayi ka ce min duk wanga payment ɗin da an kai na naira biliyan 34 wanda an ka ba su, ba a cire ma gwamnatin jihar Zamfara?
Yanzu ai zan faɗa maka yawancin ma kuɗin da gwamnatin jiha
ta yi hasara.
Ta hasara ko kuma tana iya reclaiming ɗin kuɗinta.
Na.
Zan faɗa maka figure ɗin.
Ito amma yanzu mu tai ga wannan na China Zone.
Ba a cire musu ba.
34 billion ba a cire harajin To ina ma'aikatar cire haraji, ina ma'aikatar kuɗi?
Ba a cire haraji To sun san ana yi. Ina sanar da kai, wallahi tallahi, da ma'aikatan local government su ɗin suka san abun da ake yi. Ina so payment ɗin da kake so yi deducting from the source, da an je JAC meeting sai a sa musu. Babu certificate, babu komi, illa kawai da a yi transfer ɗin kuɗi, e-payment kawai, sai dai ka je alert, kuɗi sun sauka cikin account ɗinsu. Haka kai su.
To wace rawa ƙananan hukumomi, shugabannin ƙananan hukumomi suka taka wurin wanga? Because dai kuɗaɗen su ne.
To kuɗaɗen su ne.
Misali.
Ni da ban iya sani tunda ka gaba ni ciki, kuma ban ga takardar da suka sa hannu ba.
Cewa sun yarda
sun yi resolution ga sai a musu kaza, ni dai ban gani ta ba. Amma dai ina da ba inda ban yi ba in ga council resolution na yadda sun ce a amince. Sannan Ko EFCC da ta duk bata ga wa'annan ba wurin bincikenta. Ya kamata a ce kusan an ka local government, Tsafe local government, chairmomin mu sun yi undertaking.
Su ba da resolution na kansilolinsu da komi.
Eh, da su da kansulolinsu sun zauna. In ko sun yi, to mu dai ba a ba mu back up data ba. Kuma in ka tafi EFCC daga nan har sama za ka ga bako sac ne an tara na takardunsu na Ministry for Local Government Chieftaincy Affairs.
Inna lillahi.
To wato abubuwan sai ka ga mutum in ka ce ga abubuwan da ka faruwa, sai a ga cewa a'a, wani fasara ta daban.
Ba shi wani ma'ana ta siyasa.
To shi wanga abubuwan duk da muke faɗa abubuwa ne wanda ga su ƙasa. Akwai ƙananan 'yan kwangiloli.
To kamin mu tai mutanen Zamfara da kake yi ma wanga bayani yanzu, shin riyojin nan 168 cikin waɗanda an sites, ba ma site ɗin ba, waɗanda aka kammala.
To. Site. Eh.
Shin kun je kun tabbatar kowace tana ba da ruwa al'umma na amfani? Saboda dalili suna ikirarin cewa sun yi wa'anga tanadi na ruwan sha a ƙauyukan nan da karkara, kuma har yanzu jama'a suna amfana da ruwan nan.
Gaskiya wasu wurare akwai ruwa, wasu wurare gaskiya babu, is abortive dry boreholes ne.
Akwai, okay.
Kuma ga su ba, amma ba su da ruwa.
Ga su an yi ɗin amma
To ba wanda ke kula da su. Kuma ga dokanmu ta injiniyoyi, idan ka zo kai ka je ka yi bincikenka na ƙasa, ka gane akwai ruwa, ka zo ka gina babu ruwan nan, to kai adda hasara.
na
Amma da a ce wani
shi yasa ake wannan feasibility study.
Geological survey, idan idan ya yi bincike ce akwai ruwa, ka zo ka gina ba ruwa, kai da ka gina kai drilling ko kai punching ɗin borehole, baka da laifi.
Yeah, sorry, geological survey. Shi wanda ya baka report shi ya
Ya ka report kuma zai faɗa maka a certain depth, zurhi, kamar misali kila tun mita 20 za ka fara samun ruwa haka kai ga mita 30 ko 40 ko 50, to nan ne za ka ga ƙarshe.
mita ko 40.
To sai haka ga ma wani wuri mita 60 ba ruwan. Kaga ba wa ke tare da su balle ya cike mitin nasu.
Babu.
Tunda misali kamar yadda na faɗa ma, akwai yan kwamiti ɗina shaidu ne, kuma na yi reporting ɗin shi inda aka zo aka yi a sa rijiya a cikin makabarta wanda za a sha. Kaga idan Allah ba mu hata ya kawo kadara ta abin nan outbreak of diseases, kwalara, ai ta tunanin menene menene, wallahi ba mita 3 tsakanin katangar da inda kaburruka suke. Kuma wurin nan a Bakura da Murin Damri.
A wace ƙaramar hukuma ce Allah bai? Damrin Damri. To duk cikin Damri babu inda za a yi rijiya sai bakin makabarta.
To wannan kuma ai kaga yana ɗaya daga cikin rashin masu kula da aikin. Inda akwai su, ai kaga ba su ina ruwan 'yan China. Shi fa ɗan China abin da yake so da ka ce mai kaza kaza ya wowo cuwacuwar da ke ciki an shi kuɗi ya tafi ta. Shikenan. Tunda yanzu ai kaga yanzu a da suka je EFCC ai sun yi bayanuna, kuma ina jin kila ma EFCC har ta fara ansa kuɗi, ban tabbata ba. Amma kuma ina faɗa maka, ina faɗa ma 'yan Zamfara da kakkarin murya cewa aikin kwamiti ɗina ne da na ba su interim report.
Daga karfar murya. Shi ya leading tuwon ga binciken.
Shi ya leading to wannan bincike. Kuma shi ne sa lokacin muka ba da report na wucin gadi, kuma muka ta EFCC na tabbatar da cewa wannan bincike ne kafin su ci gaba da bincike. Kuma alhamdulillah in ƙarya ce al'ummar jihar Zamfara da duniya sun gani.
To, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga karo na biyu na wannan tattaunawa. Muna karɓar bakuncin kwamishinan ma'aikatar lamuran ayyuka ta jihar Zamfara, Injiniya Ibrahim Isa Mayana, kuma wanda.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro, gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online. Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya, batutuwan da ke kai suna dawowa.
Online. Tiryan tiryan program mu hau
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa karo na biyu na wannan tattaunawa. Muna karɓar bakuncin Injiniya Ibrahim Isa Mayana, kwamishinan ma'aikatar lamuran ayyuka da sufuri ta jihar Zamfara, kuma shugaban kwamitin tantance ayyukan ƙananan hukumomi waɗanda aka yi ƙarƙashin wa'adin mulkin Abdulaziz Yari Abubakar tsawon shekara 8 a jihar Zamfara. Allah ya taimake ka, muna so ka kammala mana bayani dangane da matsalar sha'anin ruwan sha kamin mu shiga kila harkar wutar lantarki.
To, kamar
Mun tsaya dai da maganar cewa babban ma matsala da illar da an kai ma Zamfara ko haraji Kuɗin ba a biya ba.
ba a cirewa. Kuma akwai dama yana cikin recommendation ɗinmu na wannan kwamiti da aka kafa, wa'anda ke da sauran balance, in kuma an musu overpayment, kwamiti ya zo ya sa su biya kuɗin haraji. Kuma doka haraji ana iya ɗaure ka, ana iya ma tara, ko kuma ana maka duka biyu. Yana nan ga ko da yake ni ba lauya ba ne, amma yana nan ga jiki.
Na.
To misali kuma akwai wasu ƙananan 'yan kwangiloli da aka ba kwangila Ta ruwa, a misali a Maru da Zurmi.
ta ruwa. Maru da Zurmi.
Eh, wani ɗan kwangila, Sama'ila S Power.
Na.
An ba shi kwangila ta miliyan 57.
Sama'ila S Power Kwanka kenan ko?
A ban sani ba, shi dai ne.
Eh, shi ne Sama'ila S Power Kwanka.
Miliyan 57 da dubu 650 da 487 da kwabo 20. Amma da muka tahi a cikin rijiyoyin nan 10 ba a yi uku ba.
Cikin rijiya 10.
10. Sannan tankin abin da aka rubuta ya sa hannu ga ka'ida kwangila mai lita 45,000. Kuma ga sunan irin su bisa hanya, ga sunan Maru, ga sunan Kadamri.
Na.
Kowa yana iya wucewa mu bi hanya na ya gane su.
Irin wayan da an ka bashi.
A'a, irin wanda ya yi.
Kawo. To shi mai lita nawa ya kawo?
Mai lita 21,000.
To.
Kaga rabi.
Rabi, ba ma kai rabi ba.
To cikin kuɗin da aka bashi na bill of quantity da muka yi measuring da komi, gaskiya sai ya dawo ma da gwamnatin jihar Zamfara da kuɗi na bambancin aikin nan da bai yi ba, miliyan 26 da dubu 936 da naira 180.
Da dubu 936 da naira 80.
Da 480.
Da 480.
Eh.
Abinda zai dawo da su.
Abinda zai dawo da su. To kaga mu je akan harkar wuta.
To mu je ga wutar lantarki. To amma ranka daɗe, shi wannan bawan Allah wani bayani ya muku da kwamitin ku ya kira shi?
Kwamitin ɗinmu ya kirawo shi ya kai sau huɗu.
Ya ƙi
zuwa. Kuma with dispatch.
Da acknowledgement na
Sai da ya sa hannu.
Ai ba daidai ba ne ku.
A gare mu ya ansa.
Na ce ba daidai ba ne ya ƙi.
To ai ka san abin da ya sa lokacin shi a bambancin kwamiti ɗinmu da na Judicial Commission of Inquiry.
Na.
Da an samun ka baka zo ba is arrest.
Na judicial ƙwarai.
So mu kaga ba mu da wannan hurumin, amma muna cewa mun baka takarda ta ɗaya, mun baka ta biyu, mun baka ta uku. Shi a doka. To yanzu in aka zo ga kwamitin ɗin Judicial Commission of Inquiry, in aka kira shi kai yanzu, ko kuma duk ɗan kwangilar da yake ganin shi ya isa, ya fi ƙarfin doka, kada ya zo. Mai yiwuwa ana faɗa musu cewa kai ba a iya komi. To za mu gani, saboda ba wanda ya ƙarfin doka. To bari mu je ga harkar ita sa wutar lantarki A ƙananan hukumomi 14 da garuruwa da ƙauyuka.
Wutar lantarki.
Ita wannan sa wutar lantarki, ita ma an ba da kwangilarta a kan biliyan 25 da miliyan 992 da dubu 654 da naira 151 da kwabo 90.
Na'am.
Kuma a lokacin dai da na ba da bayani, na ba da sakamakon bincike na, sun yi kashe 77 bisa ɗari. Kuma Na sa wutar.
Sa wutar. Kashi 77.
Da bakwai. Kuma an biya su kuɗi biliyan 22 da miliyan 599 da 763 da 796 da kwabo 29. Kuma su ma Muna ba da shawara na daidai, har yanzu ƙauyukan nan da yawa ba a ƙare su ba. Ko yanzu ka biyu layuka, layin da ya taso daga Cahe, ba ma daga Cahe, tun daga iyaka har ya tahi Zurmi, ya yi boundary, ya buga ya yi wajen Shinkahi, HT line ba a sa shi ba.
Na
Eh, high tension. Akwai ƙauyukan da yawa wa'anda lokacin ga report ɗinmu cewa an gan masalla, an yi komai, amma ko da muka je gaskiya ko ginin turakun ba a yi ba.
Gidan
Amma yanzu kaga wasu wurare sun tafi, tunda kila lokacin da suna laɓewa da babu tsaro, amma yanzu bakin gwargwado suna shiga. Kuma abubuwan da ke faruwa Zamfara ta Yamma can ma suka Eh, Gumi, Anka, Bukkuyum, kusan duk sun ƙare.
Ɓarayin Gumi. Bukkuyum, Anka.
Amma nan Central da ta Arewa, a Ƙaura zone, to na da sauran aiki. To yanzu haka za mu je mu yi personal audit, me ake ce mashi, za mu Bincike transformi nawa suka sa.
Za ku je ku yi bibiya.
Sannan duk inda aka sa transformomin nan, za mu tattauna da su a sa musu wuta, saboda kayan al'umma ne, a kare su daga masu sata, 'yan NEPA 2.
No.
Sannan su kansu al'umma su sani wa'annan kayayyakin da aka kawo nasu ne, kar su bari duk wata bakon ijiya ta zo ko su zo da mota su ce za su cire.
To ana samun cases irin wayannan?
Ƙwarai ko.
A sa kayan a cire?
Eh, ana samu. Ka san mutanenmu ba su da kula ko kuma halin ko oho, ba a damu ba. To wa'annan abubuwan suna ci ma al'ummar mu tuwo a ƙwarya, balle dai mu mutanen karkara.
To No.
To kuma mutanen karkara yanzu ma sun waye, sun gane cewa lalle wannan hakkin su ne. In ka ce kaza, mu tun ina yawo zan ce ma uban ƙasa ko hakimi ko wazo, in ba ya zo da takarda ba da ma'aikacin gwamnati ya nuna maka shaidar ID card, shi ma'aikatan wuri kaza ne, kar ku kuskura ku bari wani ya zo ya ɗauki maku kayayyaki. Dan transformer ɗin nan ba ƙaramin miliyoyin kuɗi ba ne, kuma kun yi hasara, kuma ba wanda bai so ya ga hasken wuta da abun gadon ka za ka yi surfe ne, za ka yi markaɗe ne, za ka yi walda ne, za ka yi ci gaba ne.
Don kai da kun binciki hanyoyi?
Ito mun bincike hanyoyi, amma na hanyoyi an ba da hanyoyi, kusan hanyoyin nan an raba shi zone zone zone.
No.
Bakin gwargwado yan kwangilolin nan, in banda ɗan kwangila guda shi a bai ƙara tashi ba, wanda ake ce ma Eurobond.
Eurobond. To shi meye matsala?
To Ga bincike da muka dai, an ba shi kuɗi.
Ga binciken da kun kai. Amma bai gama aikin ba.
Bai gama aiki ba. Kuma ga report ɗinmu.
Wannan yana cikin kamfanin da Ahmad Zabarma ya bada cewa su ma a level ɗinsu na jiha.
Kuma mun kai shi Lokacin bai zuwa, za a bincike shi.
bincike shi. Shi ma bai zo ba.
Bai zo ba. Kuma dama aikin shi Mafara ne, ba cikin garin Mafara ba, irin ƙauyukan Mafara, Kagara, waye ya yi wasu.
Mafara. Sau na Garba.
Eh, sau na Garbadu. Sannan ma nan Maradun duk sun yi kama kuma me a sunan garin nan wajen su Birnin Tudu da garin former commissioner Mutakari ne.
Rini.
Eko Hojeri ne.
Rini. No.
To duk irin wa'annan wuraren ba a kare su ba. Kuma yanzu za ka ga misali
Yanzu nawa ya karɓa misali based on record?
To gaskiya bisa record kusa an biya shi.
100%.
Gaskiya, amma kaga yanzu ban iya tunawa sai dota shida, saboda na yi son baka tentative figure.
Abinda accurate ne.
Eh, to kaga yanzu kamar wasu masallatai, masallacin Gumi shi ma mun ziyarce shi.
Wannan na gidan sarki?
Na gidan sarki.
Na.
Tun ba a tai ko ina ba, duk POP ɗin da aka yi duk da ranar ruwa yake.
POP.
POP ɗin ya lalace, kila ma wagga damina bana ɗin ya in ba an zo an gyara ba ya collapse. Kuma ina tabbatar maka da aka je sama sai aka sa tiles, tiles ɗin da aka sa sai aka sa ma Ba mai inganci ba. Kuma aka yi mai review har da ɓangaren masallacin Juma'a an ba ga shi ga wani kamfani Boom.
Me suna ne?
BUM Nigeria Limited.
Boom kenan.
Eh, Boom. Amma da ƙarin aikin da aka yi mashi lokacin da muka tai da komi, wala ba abin da ya yi na masallacin, ƙarin da aka yi mashi da ayyukan da aka yi mashi, kai daidai da waya China aka sa. Kuma kaga anything can happen.
Ƙwarai ko.
Bai yiwuwa irin masallaci ka zo ka yi aiki mara kyau kuma ka ce wai kai kuna kuri da al'umman addinin mu, al'umman mu.
Gaskiya.
Kaga wanga cuta ce. Ka zo ka sama mutane cana a waya, sannan baya haka nan ka zo gashi nan tare da dan da irin wancan lokacin ne da zan turo ma bidiyo gani sama tare da ni da kwamiti na muna hawa. Kuma aka zo babu inda drainage din da an yi sloping yadda ruwa za su
Yadda ruwa za su zo, don haka dole su zauna sama.
Dole su zauna sama. Kaga in kankaren ya yi soaking, ruwa ya ja ruwa ya ja ruwa, sai ya amayar.
To ina injiniyoyin ku, ranka ya daɗe, masu Eh, to ina suke?
Injiniyoyin local government. To me na ce maka ɗazun?
Eh, to amma yanzu ana aiki karamar hukuma na wa'annan miliyoyin kuɗi a ce babu injiniya na local
To yanzu dai kaga ni rahoto na bayar.
Na'am.
Ko in ka kirawo kwamishinan ɗan Kande ko Mutakari
Insha Allah muna nan muna
sai su kare kansu in ana yi. Kaga akwai wani ma abun ban al'ajabi. Gidan Emir na Mafara.
Na'am.
An yi aiki kan mai kyau, amma in na faɗa maka cewa an anshi kuɗi cash down ifin haka, ɗan kwangilan ne ya je ba da miliyan 50 kuɗin haraji.
A ban gane cash down ba, ranka ya daɗe.
Maimakon ya je ya biya Board of Internal Revenue su ba shi account ya sa hannu a can ma'aikatar local ƙananan hukumomi da masarautu, kuɗin ƙasa ya ba da su.
Ƙananan hukumomi.
Kuma ina faɗa ma ina da kaset da bincike bincike kuka ya fasa muni.
Shi Ifeanyi din?
Ƙwarai ku. Na ce me ya faru? Ya ce shi ga rayuwa ta bai taɓa yin wannan expensive mistakes ba. Kuma da tahiya ta tahiya na ce to ya kai da yan Federal Inland Revenue? Cewa suka yi su ba su san shi ba. Kawai abin da suka ba shi suka yi assessing kuɗin kwangila ga komi ga shi, ya ta ya biya. Ya ce ya biya. Cewa ka ba? Ya ce shi kuɗi kasa ya ba. Ka ce to zai wanda ka ba ka shi kuɗinka.
Da na Inland Revenue da namu duk ƙasa ya biya.
Duka.
To wai shi cash an ka biya shi ne?
Shi ne To
A tambaya, e-payment ne ko shi ma cash?
Shi e-payment aka mai. Ina ganin e-payment ne, dan da wancan na zo da shi da na baka detail na account din shi, ka gani. So yanzu wa'annan abubuwan yana faɗa maka, kai dai Allah sauka.
To amma yanzu aikin nan na Mafara nawa aka yi shi na masarautar sarki?
To gaskiya yanzu ban da shi bisa kai, amma dai in na bincika ina iya faɗa ma ko shi ma an yi review din shi.
Amma dai Yanzu maganar 50 million na haraji ya yi kirari ya biya cash.
Ya biya.
Amma to individual.
To individual. To kamar yanzu ina so in sanar da kai mu haɗa ga issue ɗin kamar irin akwai wani kamfani Kafin Kafi.
Na ji kishan na ta faɗin kamfanin nan Kafin Kafin.
To yanzu shi wannan Kafin Kafin ɗin an ba shi ya sau shaddodi, atamfofi, waye waye.
Na.
To rubuta.
Ina jin ka, ranka ya daɗe.
Biliyan 8.
Shaddodi da atamfa.
Biliyan 8 da miliyan 291 da 354. Kuma ina faɗa maka ba wanda zai ce maka gashi an kai store store shi kuma maybe local government ta Tsafe ko ta Gusau ko ta Anka ta zo an sa ya sa mai hannu.
Ga allocation.
Ga allocation an bashi babu. To me za ka ce?
To kuma shi ya ce ya kawo.
To mu mun kira shi bai zo ba. Ko darakta Kafin Kafin bai appearing before us ba. Kullum sai ce yana ƙasashen waje, kullum sai ce a ɗaga mai, kuma an biya kuɗin nan. Yanzu kaga in muka koma Wurin harkar grains,
Na.
yana tabbatar maka wannan wurin ma ɓarnar da aka yi. To, sai dai Allah. Saboda mutane ba su jin tsoron Allah. Ina so abin da ya sa ina so in baka with detail na kuɗin.
Na.
Kaga yanzu an ce kuwa banda na kafin kafin.
Na shaddodi da atamfa.
Eh, an sai a supply of grains. Masara ce.
Harkar sallah, ƙila azumi.
Oho.
To,
Masara ce kaza menene ta biliyan 2.
Grains na biliyan 2.
Eh.
On behalf of ƙananan hukumomi.
On behalf of ƙananan hukumomi da miliyan 72. To kaga akwai kuma abin da aka ce an saye, procurement of agri input, kamar irin ba hawa taki ba.
Input ne na.
Kawai da na heshi, maganin heshi, tunda kaga consumable ne.
Na.
A ce an yi heshi, a yi menene. Tashin farko abin da aka ba na mu duka.
Don Allah tsara gani. Nan Rabi'u Garba ya ce wai akwai wani kamfani na Muduka. Ni na zaci wasa ya kai.
To ba wasa kai ba.
Akwai na Muduka.
Na mu duka ɗin nan yana tabbatar maka an ba shi wannan kwangila ta biliyan 3.
Biliyan 3.
Eh, da dubu ɗari huɗu da tamanin.
Da miliyan 400 da go?
Da tamanin.
Da miliyan 480.
Ba miliyan ba.
Da dubu ɗari huɗu da tamanin.
Da tamanin.
Ok.
Kuma ina faɗa maka ba wani magana cewa a'a gashi ɗan storekeeper ya ansa, ga wannan ya ansa.
To shi na Muduka ya zo?
Bai zo ba. Ba mu ma da shi ne nake ce maka masu kallon mu suna iya gani. Wallahi kun ga an ga document ɗin da kuke gani, har na ba da final report ɗina ban same su ba. Amma saboda dai taimakon Allah da Allah da addu'a da muke yi, duk wasu abubuwa da muka gano su ma na wannan supply ɗin ta hanyar wannan littafin sai da muka ba da report muka same shi.
Sai ba bayan kun ba da
Sai bayan mun ba da report. Sannan yanzu misali ina tabbatar maka ko zuwa magana zuwa haji, kaga mutum guda ke sa.
Ina so za mu je ga wannan.
To.
Za mu je ga wannan.
To yanzu ka kuma bari mu je supply of equipment din har yanzu a gare A bayan input.
Bayan agric equipment. Input, to sai equipment.
Sai kuma equipment.
To.
Su ma 3 billion. Kuma duk abubuwan da nake faɗa
Equipment irin tractors da galmuna.
Ba galma ba ce wannan, ba tractor ba ne. A wai a ce famfo na heshi.
Su ne equipment.
Su ne equipment ɗin.
Biliyan 3.
Biliyan 3. Kuma ba inda aka kawo su. Yanzu ka ce inda za a store ɗin da za a ajiye.
Shi ma nan Muduka an gaba.
To yanzu ba zan dibo maka in tabbatar maka da wanda aka bayar. To yanzu kaga duk wa'annan abubuwan akwai issue na supply na motoci.
A ƙananan hukumomi su ma.
Na ƙananan Banda na Zabarma.
Banda na Zabarma.
Akwai na sakatarora, akwai na ciyamomi. Misali akwai wanda aka ce ma direct purchasing ne. Corolla wa'anda aka sai ma sakatarora ne da vice chairman na local government 14. Kuma wannan kamfanin, director ne sunan kamfanin da sunan eh?
Albasar.
Eh? Ba Albasar ba, na mai gidan ne.
BT.
BT Motors.
To.
BT Motors, ina faɗa muku da muka taimaka su bi kuma direct purchase aka yi. Lokacin abinda motocin nan suke 4,500,000.
Corolla ɗin.
Corolla. Amma abinda aka ba da su 17,500,000. Kaga ta sai maka mota nawa?
Mota uku har da canji.
To wani ma abun ba haushi, abun kunya, akwai emiyoyin da aka ba a so musu motoci, sai aka so musu ƙanana. Shi mai daraja gwamna Dr. Abdulaziz Yari ya bugi tebur ya ce bai yadda ba. Maimakon V8X ɗin nan, sai suka ba su V6. Kuma na yi magana one in one, Da emir na Birnin Magaji da emir na Tsafe da Hilux Hilux ɗin da aka ba su, amma daga baya ba shi mutakari ne ya riƙe, kuma ya ce
A banga an canza musu wata.
An canza musu wata.
To amma waɗanda an ka
Wanda aka ansu Sai ba a maida ba.
sai ba a maida ba. Sai shi mutakari
ya riƙe, sai kuma ya karya ya ce ya ba one of His Excellency wife, ya ba ta jeep guda.
Ya ba matar gwamnati.
Eh, kuma muna da sa hannu da inda ya director da inda ya sa yaron shi ya sa hannu cewa shi ya anshi mota.
A madadin matar gwamna.
Kuma jeep guda biyu muna da shi ga hannu ko yana nan ga appendix. To duk wannan Judicial Commission of Inquiry, ina faɗa maka, da Hilux ɗin za su tambaye su tunda
To mi abalu na motocin MUN?
To kuɗi ne masu yawa gaskiya. Yanzu ban so in faɗi abu open tunda I'm bound to be challenged.
Amma dai duka emiyan 17 an sai musu yan motoci.
Ba fa ni ce maka guda biyu.
Ok.
Wannan ai ka san bit by bit ake sayi.
Ok, eh, yanzu emiyan Birnin Magaji
da sababbi da aka naɗa da emir na Tsafe.
Na gane.
Ka ji wannan case ɗin nasu.
Ok, na fahimta.
Kuma so da yawa ban sani ba ko tradition ne ko mi, da duk aka yi wasu council na local government aka sai musu motoci, shi kwamishina din da permanent secretary shi ma sai an sa su ciki an sai musu mota. Amma kaka tambayi dan ban san dalili ba.
Eh, amma duk an kai sabbin chairman sai an canza ma kwamishina mota.
An sai musu motoci su chairman tare da kwamishina da kenan, banda wadda official mota shi kuma da za a bashi ta gwamnati ta zama ne kwamishina.
wagga ta
To mu dai yanzu al'ummar jihar Zamfara, wannan fact finding ne. Kuma yanzu zan koma maka in ce maka akwai taxes, a haraji da ya kamata An biya jihar Zamfara.
a ce an biya jihar Zamfara. Ga wayan ga hulɗoɗin.
Ga wa'an ga hudodin.
Ya kai nawa?
Sun kai biliyan 15
Inna lillahi.
Da miliyan 40 da dubu 299,954 da kwabo 49.
Ranka ɗai, ɗan karanto min su da turanci.
A 15 billion 40 million
40 million
299,000 na 954 naira
299,000 954 naira Okay.
49 kobo. Then akwai wa'anda muka ga an yi deduction
haraji
a harajin, amma babu evidence, su ma amounting to 6 billion.
Kuma babu evidence an ba revenue.
Shi ne nake ce maka the Judicial Commission of Inquiry should request for the evidence of payment. 6 billion 570 million.
6 billion 517 million.
Yes, 933,000 110 naira 20 kobo.
No. Deducted by evidence na an biya.
Eh, so kaga yanzu akwai shi ma wannan Amsa Bam.
Amsa.
Amsa Bam Ventures, shi ma an ba shi kwangila ta sayo boxer 80 850.
Wanga mashin boza.
Boza.
Amsa Bam.
Amsa Bam.
800 da nawa?
850, wanda aka ce da suna an rarraba ma vigilante group.
Ok, wanda aka ba vigilante.
An ce amar ba irin to an kawo tunda ta hanyoyin emiyoyi ne wannan.
Na'am.
To amma ina faɗa maka akwai harajin da ba a cire ba, miliyan 315.
Miliyan 300.
Da 15, not deducted.
Tax not deducted. Daga an gurgunta jiha tunda inda wanga rabon ya shiga.
To yanzu ka tara abubuwan nan fa, we are getting to about 20 something billion.
Subhanallah.
Wannan wa'anda muka gani ne, wa'anda ba mu gani ba.
Ba a ko magana su.
Ɓarawon da ba ka gani ba sunan shi menene?
Muhammadu sun kace.
A ba Muhammadu ba, Muhammadu kan bai sata.
A to ai kar mu to masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe, kuma za mu yi magana akan abin da suka kwamitin su ya bankaɗo na maganar sha'anin biyan kujerun Makka da kuma Umara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 Su taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki, talakawa me an kayo muku na kirki?
Online. Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki, birni da karkara za ku gani online.
Online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu domin al'umma a wayar da kanmu.
Online. Online.
Thunder Blowers Online TV. Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa da muke yi da kwamishinan ma'aikatar lamuran ayyuka da kuma sufuri, Injiniya Ibrahim Isa Mayana, da ko a kan maudu'in da muke tattaunawa na abubuwan da kwamitin su na tantance ayyukan ƙananan hukumomi suka bankaɗo tsawon shekara 8 na wa'adin gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar. Allah taimake ka. Gwamnatin da ta gabata ta biya kujerun Makka da Umara. Ina ji Allah ɗaya san adadi. Shin me kwamitin ku ya gano?
Wato abin da kwamiti ɗin mai gano a magana biyan harkar zuwa Makka da Umra, kuɗaɗen nan ma in na faɗe su hankali bai ma ɗauka.
Na'am.
Sannan abu ma baƙin ciki, abun damuwa shine za a gama yaran da aka tafi da su ba su cancanta su ta aikin Makka ba.
Ƙanana ne.
Ƙanana ne, saboda alƙalami bai hau kansu ba. In umara ce an san daban ce. Kuma yanzu ka gane fa, akan harkar umara ɗin nan da Makka, abun da aka kashe biliyan 3 da miliyan 678 da 478,500 da kwabo 4. Yanzu ina so idan yau ka sa wa'annan kuɗi, ka ce kana son ka yi asibiti ta ji da gani, teaching hospital, 3 billion na su.
3.3 billion. Teaching hospital ma tana gina 3 billion.
Idan ka ce kana son ka sa su ga harkar ilimi, ka ce kana son ka yi university, 3 billion na yi maka university. Wallahi inda an tsaya an bi kuɗin nan yadda ya kamata. To yanzu kaga akan harkar wannan aikin haji, kuma ina so in sanar da ku da su kansu 'yan siyasar da malaman da ake cewa an biya ma Makka da Umara, wallahi cutar su ake yi.
Makka da Umara.
Kuma zan gwada maka shaidu, zan gwada maka mutum guda ne ke zama abin da gwamnati ta ce a ba su $2,000. Sunan manyan manyan malaman su ma ina ganin $4,000, dala 2,000, manyan malaman dala 4,000, da irin yaransu ne, ɗiyansu ne, matansu.
Dala 4,000.
Yanzu dai kin kawo masu kallo na suna iya gani sa hannun mutum guda ne gashi.
Ya zauna kowane suna ya sige.
Kowane sunaye su wajen 490. Kuma kuɗin nan sun kama miliyan 300 da wani abu, kuma an biya shi. Shi ma airline ɗin da ko kuma me zan ce wanda aka ba harkar jigila abubuwan nan babu komi lokacin ma da aka ce an bashi a harkar bukin.
Wannan wace shekara ce ma, Allah ta
Bari in diba 2018.
2018 aka kai mutum 490 umara, aka biya sama ga miliyan 300.
2018 ga su. Iyi, iyi, ga su. 365.
365.
To kaga shi wannan yau duk yadda jama'a ke son su ce wai a'a, wai mu adawa ce ko wani abu, gashi wanga sunan hilin tiriyan tiriyan.
Ƙwarai ku.
To gashi tiriyan tiriyan.
Wani kamfani ne aka ba abun nan, Allah ta taimake ka? Kuma shi ne kuke da memon da bai da sa hannu?
A'a, shi wannan daban ne.
To, ka yi haƙuri dai, zan diba Council of Ulama. Bari zan ina ganin na mu duka ne.
Na mu duka?
Na mu duka.
Na mu duka na harkar haji.
Har da abun nan aya kon ayyal yake.
Ayyal.
Ayyal na mai duka, shi kuma currency exchange aka bashi.
Na wayan ga harkar aikin
A wakti ake haji.
Na mu duka.
To yanzu ka kamar yadda nake ce maka, yadda kana son kai bayani na magana wasu abubuwa, kamar yadda nake ce maka, in muka faɗa, akwai wanda ake zuwa ana ansa kuɗi wurin shi. Kuɗin nan da ake ansa wurin shi, abinda kawai za ka ga an rubuta supply of item, which items. Ya kamata a ce in gero ne, in dawa ne, in takardu ne, in menene ne dai za a rubuta, kashi za a ba da su.
In shinkafa ce,
Kuma sai ga an officer ya rubuta undertaking cewa ga kuma cikin account ɗin da ake biya, account 101 3929638, miliyan 25. Akwai the same account 101 3929638, shi ma wannan mutumin an sa mashi miliyan 330.
Shin wai shi individual ne ke
Individual ne wai kawai ana zuwa an sa kuɗi Yana ara ma gwamnati kuɗin.
Yana ara ma gwamnati kuɗi. Sai a rubuta undertaking a biya.
Sai a rubuta undertaking a biya shi. Duk kaga ga irin suna kuma da e-payment Da fasaha hannun permanent secretary ko kuma director finance.
Da sa hannun permanent sakatare.
Yanzu misali, kamar yadda na faɗa maka.
Ai, Allah taimake ka. Ana son aron kuɗi, gwamnati ba banki take zuwa ba?
Ya kamata ta tafi banki ta yi negotiation.
Sai a bata.
Kuma ina sanar da kai, interest ɗin da wannan bawan Allah ka caji, wallahi tallahi ya yi doubling ɗin na banki, commercial bank, tunda commercial bank maybe ya wuce a ce 20% kila highest ɗin.
Highest.
Kuma kai killing business, kai kasuwanci.
Tunda tsari ne na gwamnati.
Kuma doka shi ta yarda da shi. To yanzu za ka ga irin duk wa'annan abubuwan, ka ga mutum ya zo ya rubuta takarda na neman amincewa mai daraja gona, shi kai ne bai samu ga takarda hannu ba ta neman amincewa ta yi. Amma the next thing shine kawai sai dai ka ga an rubuta cewa a biya miliyan 343 da dubu 500 da abun ga gashi.
Miliyan 300.
Miliyan 343 da dubu 500, ga e-payment still wannan account 101 596 Na individual 7533.
Na individual. Amma memon da aka yi request na kuɗi ba sa
Ba babu. Ai na gwada ma. So yanzu duk wanda a ma'aikacin gwamnati na yanzu ko wanda ya bari, aka ce ana iya a rubuta memo
ya zama kuɗi ba sa mai hannu.
Ya zama ba wanda ya ma rubutun bai sa mai hannu balle a kai ma gwamna ya amince, amma sai dai kaga kuɗi.
So yanzu nan gaba ɗaya ba approval ɗin gwamnan
A to ka gane ta, aka yi ka tambaya.
Babu, amma dai na ga sunan
To ya sa hannu?
Bai sa hannu ba.
To ka gani, shi yanzu ba zai ce ba ai ba shi ya yi ta ba.
To kaga ita kuma finance.
Amma ga e-payment.
Kuma an ba da umarni.
An ba da umarni. To abubuwan ne in ka zo kana magana a adawa ce, to miya adawa nan? Kai an zo an saci kuɗin al'umma, miya adawa nan? Kuma ga ta sarai.
Kuma tiren tiren.
Tiren tiren.
Kowa na gani.
Kowa na gani. To jama'a, mutanen Zamfara, mu tsakaninmu da Allah muke ta da gwamnatin nan. Addu'a Allah ya sa ta zo, kuma har muka samu zaman lafiya, har gashi muna iya zuwa mu huskanci wa 'yan jaridu kuma mu haɗa musu abin da aka yi. Kuma ka ji mutane wasu da kirari wai cewa wai kage ne ake musu, wai ba ƙarya ce. To in mutum ƙarya ce, ya ƙalubalance ni.
To amma ranka da suna magana cewa su ma da suka zo sun isko ba da kala. Kuma aka don ɗaya ci gaban jihar Zamfara ba su tsaya irin abin da kuka yi ba, suka ja layi. Wai me yasa ba ku ja layi?
To ya za a yi mu ja layi? Kai da kai muna handing over, ka ce baka babbasi ko na taro ba. Sannan ya za mu ja layi? Ya Allah ma zai ƙyale ka?
Allah abu mai tsarki ka ansa. Sannan ka zo ka yi ikirarin ka ce al'ummu, addinin mu, al'umman mu, sannan ka zo duka kwashe kuɗin Zamfara. Yanzu ko da yake wannan bai shahe ni ba, kwamishinan ya yi bayani nan.
A ya shahi gaba da
Ta shahe ni ma kai, tunda harkar hanyoyi ce.
Wani
Hanyoyi wa na biliyan da aka ba su? Biliyan 37 aka biya su. Wai wani DG, wai Governors Forum, ba dan Zamfara ba, ba ma Bahaushe ba, ba dan Arewa ba, komi ba, ya zo ya ashe kuɗi wai da sunan on behalf of Zamfara State Government. Tsakani da Allah, akwai ma wannan abin da ya wuce irin wannan wautar? Ai wauta ce. To yanzu alhamdulillahi muna nan mun rubuta, gwamnati ta rubuta, Central Bank sauran balance din a yi blocking nashi, kuma Judicial Commission of Inquiry sai an kirawo shi wannan DG din da wa'annan matar da aka ba kuɗi, wa'anda ba 'yan Zamfara ba, ba 'yan jihar Zamfara ba, arna ne, ba su da alaka da Zamfara, sai sun biya kuɗin nan. Kuma mun sa kotu.
Turan kai ɗan gaban zai hawa ma jihar Zamfara ido tirka-tirkan nan za a shiga.
Ah, to yanzu misali yau ka yi saura kwana 10 ko kaza a kaban mulki, ka zo ka anshe kuɗin mutane, kuma kuɗin nan federal government ta biya, kuma an biya magana hanyoyi ne, kai ka je ka ɗauka ka ba wasu mutane. Ban san abin da ake kiran shi da Hausa ba, wata takarda ce, promissory note na Central Bank.
Yes, provisory note. Yes. Abinda suka ce amincewar gwamnati na biyan kuɗin, kamar matsayin kuɗi take.
Amince gwamnati, to shikenan, to da aka amince, don me ba a sa su cikin aljihun gwamnati? An sa.
Ba sa.
To don me za a ba wani can?
Cewa sun kai consultant ne sun ka ɗauka don ya ansa kuɗin.
Consultants, shin mu mun ji an sa consultant, shin Zamfara ba ta da account inda za ta ke aje kuɗinta?
Tana da.
Shin in za a payment da duk kuɗin da ake ba mu na statutory allocation, ina ake sa shi?
Ga account ɗinku.
To don me shi wanga fa? Na tambaye ka. A'a, ba na ansa.
A to ai ban da ansa tun da ne kisa ko Allah da
A'a, ai kai dan boko ne, kuma ka san ka'idodin da ta ce kiran ta aki.
Eh to amma ani ban san dalilin, ban san dalilin su ba, bai dace ba.
Ina tambayar ka, ya dace? To sai mu bari shikenan dan muna jin tsoro, ko yau duk abin da kai Allah a tsare da kai.
To shi yanzu mutanen nan ma kuna kiran su ba su zuwa, kuna kiran su kaga ya nuna cewa
A yanzu kiran da muke musu ba su zuwa. Wannan kwamiti ne na civilian na bincike, amma ga na kotu, mutum kai ya zo kila gidan gabas,
na bincike. Yanzu ga na kotu na gidan gabas da kaɗe.
correctional center, me ake ce masu, gyara hali,
Eh, gidan gyara hali.
wannan sai ya ɗauke su. Amma bai yiwuwa a ce ma an yanke ma wani hannu saboda sanuwa, ga wanga yana ana kwashe kuɗin al'umma hundreds of billions, a ce ba a hukunta shi, ko kuma a ce a'a, ko wasu Zamfara gwamnati in ma duka kuɗi ya sace, shi ke na ci bilis sai lahira. To ai akwai zai shiga gonan malamai. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kawo shi, idan aka cuce ka karama daidai da aka yi ma, ka samu me? Ka samu lada. To shikenan, sai kawai mu runce idanunmu, mu toshe kunnuwanmu, an zalunci jiha. Yanzu in ba dan Allah da ya taimaki mai daraja gwamna ba, to wallahi ko albashi ba a biya ba su sukan da aka bar mu jihar Zamfara.
Gaskiya.
Kuma ka sani, jama'a sun sani, amma an zo an ce ba a ban mu Zamfara bashi ko na sisi ba. Kana da shi, ina da shi, kana da wannan maganar.
Ƙwarai ku.
To gaskiya ce, tun daga abu ya hito hili, yanzu nan ga liabilities nan kwance ƙasa. To mu dai duk abin da muke yi muna yi ne tsakaninmu da Allah. Dan da kuɗi muke so, an bi mu da kuɗin a kwamitance, ban ma kwamishina.
An bi ku da su a kwamitance ma.
Kuma Allah ya taimake ni da ni da kwamitina muka haɗa kwaɗayinmu, muka nuna ba mu da sha'awa, saboda mu Zamfara abin da muke so, in Allah ya zo ya sa tamu ta ƙare, ɗayanmu za a ce ubanku mutumin kirki ne.
Shi ɗaya ma wani jari ne.
Shi kenan, wani jari ne. Kuma ni yanzu ba abin da za mu ce alhamdulillahi, an biɗi jihar Zamfara da mu, an same ta da mu, mun bauta mu jihar Zamfara. Matsayina tun daga ƙaramar hukuma har na zama kwamishina, lokacin kuma yanzu na ƙara zama kwamishina, kaga aikin Allah ne. Kuma ina ɗaya daga cikin wa'anda suka a kwamitin da aka anshi mulki daga wata gwamnati zuwa wannan gwamnati. To in ba godiya ga Allah ba, mai zan yi?
Allah ya gaskiya. To masu kallon mu a nan za mu ja akala wannan tattauna da muka yi da Injiniya Ibrahim Isa Mayana, kwamishinan ma'aikatar lamuran ayyuka da sufuri ta jihar Zamfara, kuma shugaban kwamitin tantance ayyukan ƙananan hukumomi Da tsohuwar gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar ta ba da a tsawon shekara 8. Allah taimake ka, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin kuma ka yi magana da al'ummar jihar Zamfara akan gaskiyar abin da ya faru a matakin kwamitin ku da kuma binciken da kun kai.
To ni ma ina godiya ƙwarai da gaske ga wannan dama da kuka bani, kuma ina shaida muku in Allah yadda sai da duk kuka biɗe ni, ni a shirye nake in zo in yi ma jama'a al'ummar jihar Zamfara bayani tiryan tiryan ayyukan da mai daraja gwamna ke yi a jihar Zamfara. Kuma abin da nake jin daɗi, ku alƙalai ne, ku ne idanun talakawa, ku ne kunnuwansu. Abin da muka faɗa a gwamnatance in gaskiya ne za ku faɗa, kuma za ku yi balancing ɗin story naku. So wanga kaga abun alfahari ne, abun jin daɗi ne. Mai daraja gwamna ya ɗauko matakin gyara jihar Zamfara, ya ɗauko matakin da za ta yi takara da sauran jihohi da yanzu ba ko dan da ke ba wannan layin ba ne.
Za mu kira ka wannan insha Allah na wannan ayyuka. Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan shiri. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannun ku domin ganin wannan shirin ya zo a akwati na wayar ku, Anas Sani an kake ce muku ma'asal.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder